Ga watan 10, watan Shawwal, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 1000, yau 28 ga watan 4, watan April, shekarar 2025. Za mu shiga sabon babi, babul haid, babin da yake magana akan haila ko jinin da yake fitowa daga cikin mace a lokacin da ta samu shekaru na balaga. Lafazin alhaid fil lugha, asali ana kinsa as-sayalan. As-sayalan min as-sayl. As-sayl duk wani abin da ke ruwa ne yake gudana. Zaka iya cewa salal mataru sayalanan, wato ruwan sama ya gudana. Zaka yi ruwan sama mai ƙarfi, kaga ruwan sama ya garanyo, ya faɗa cikin kwatami, cikin kwararo yana tafiya, sai ce as-sayl. Mafiya Laraba suna duwar huɗu. To dan aka yi ruwa akan dutse zai gangaro, sai samu hanya sai wuce, sai ce as-sayl jam'uhu as-suyul. To asalin kalmar alhaid wato min as-saylan, saboda jini ne kuma ruwa ne, duk da cewa yana da kauri kuma ya iya bushewa, amma asalinsa as-saylan. Amma fil urf, a urf na wanda aka sani menene wato jinin haila, sakinsa aljarayan, wato abin da ke gudana. Abin da ke gudana ba dole ba ne ya zama min as-sayl. Akwai mace tsakanin as-saylan da kuma aljarayan. Aljarayan abin da yujra, aljari mutum ma na gudu, dabba tana gudu, nace ar-rajulu yajri, mutum yana gudu, alwaladu yajri aw yarkub. To haka ma ad-dabbatu tajri, wal jaryu wal mishya bi sur'a, tafiya cikin gaggawa. To asalin kalmar as-saylan saboda ruwa ne, amma sai aka amfani da kalmar saboda akwai kauri kauri a ciki, akwai duhu a ciki, sai aka ce aljarayan. Damul mar'a, jini na mace, ba jin namiji ba. Saboda ba ta da za a yi namiji ya haila da yadda yi da fitinarsa. Za ka ga da akwai lokacin da aka yi irin wasan nan, wani an kira sallah ba ka sallah ba, sai ce haila yake. To tsokana ce, sai namiji zai haila, Allah kiyaye. Sai dai mata maza. Waye mata maza? Shine rabinsa namiji, rabinsa mace. To shi ma idan ya haila ya karkata zuwa ga ɓangaren mace, duk da gemunsa da gashin bakinsa. To wannan kyan wannan al'amari sai a tunda ta fara al'ada sai a yanke gemu, ringa aski gemu. Duk cewa akwai saɓanin malamai, idan gemu ya fito mace za ta bari ko ta aski. Mafi malamai sun ce ta aski, saboda ado ne ga namiji, ita kuma mace ba ta da shi. To dan Allah ya fito mata da shi, ta bashi sai ta ɓadda bami, sai ta shigo sahun sallah, sai ta yi ruku'u, ka yi ruku'u ka ga jamfarci a ƙafarta, kaga abin bai kyau ba. Za a kawo ta baba ran da aka kuskure ma a sa ta zama liman, kaga mace ce. To lallai ta aske ta zama mace, kar ta zama cikin mutane da za a ce mazaje ne. Damul mar'a damu banati Hawa, wato jini ne wanda yake na 'ya'yan Hawa, wanda yake fitowa min mawdi'in makhsus, daga guri na daban ko na musamman, fi awqatin ma'luma, a gurare ko lokutan da aka sani. Bi ma'ana jinin al'ada baya fitowa sai a lokacin da aka sani, lokaci na musamman yake fitowa. Ba za a ce kullum tana da shi ba, sai dai a bisa lalura ko rashin lafiya ko wani abu yadda za mu magana kai insha Allah. A larabci yana da sunaye kala kala. Shi alhaid, jinin haila, yana da suna kala kala. Akwai ad-dhahk, akwai al-ikbar, akwai al-i'sar, akwai ad-diras, al-iraq wal firak wat-tams da wat-tams bitha da kuma wan nifas. Duk jini ne wanda ke fitowa ta ƙasa na mace. Za mu ga jinin nifasi shine jinin haihuwa, shi ma ta ɓangaren da yake zuwa, shi ma yana da alaƙa da wajen da asalin wajen. Wa fi shar, a cikin shari'a abin da ake nufi da wannan jini shine saylanu damin tabi'i, shine fitowar wani jini na ɗabi'a, a bisa ɗabi'a Allah ya shi. Ya'tadul unsa, wanda yake fitowa ga mace ba namiji ba, fi awqatin ma'luma, a lokacin da aka sani, inda bulughiha, a lokacin ta balaga. Bi ma'ana jinin al'ada alama ce ta balaga yarinya, ko da kirjinta bai taso ba, ko da siffarta bata bayyana a fili ba, ko da muryarta bata fara canza ba, amma muddin jinin al'ada ya fara zuwa, alama ta balaga, sallah ta hau kanta. Duk abin da aka ɗora ɗa mukallafi, balagaggen ɗa, ya hau kanta, bi ma'ana za a yi auren da ita.
Sawa'un shekarar ta 8 ko 9 ko 10. Wanda kuma ana samun saurin balaga ya danganta ga yanayin ɗabi'ar gidan da gadon da cin abincin ko rashin cin abinci da zafin gari, duk yana tasiri wajen balagar yaro. Da za ka je Sokoto ko ka je Maiduguri, za ga yaran suna balaga da wuri, ko ƙasar Chadi, yana shekara 9 sai ta balaga. To yarinya in shekara 9 ta balaga, baka mata aure ba, me kake ne? Sai fitina. Tana firamare ta san fitina, tana sakandare sai addu'a. To ba a so mutum ya balaga a ɓata lokaci, sai a bisa lalura. Duk wannan garadin da muke gani suna yawo bakin titi, mazajen manyan tazorai sun ƙin aure, sun addabi 'ya'yanmu da zuwa zance. Zu masifa ce da bala'i, wallahi masifa ce da bala'i. Allah shi su, Allah ba su kuɗin aure ya aurar da su. Amma wanda ya fi laifi shine mutumin da za shi fes fes, kumatunsa ya fara yana sheƙi da yadi mai kyau da ƴan wayarsa mai tashi sama da ɗan hularsa na kafa, amma ƙin aure. Zan me kake? Zan me kake? Kai aure ka taimaka wa al'umma. ‘Ya'ya mata sun yawa a gari, ka rarrage su, ka fara da biyu, sannan ka ƙaro biyu. Allah taimaka mana. Sannan wannan jini alama ce cewa mace ta yi ɗaukan ciki. Shi yasa za ka ga iyaye masu hankali hankalin suna tashi in suka ga ‘yarsu ta balaga. Za a fara zuba mata idanu, ina kika je, ina za ki je, daga ina kike, wace ce ƙawarki? To duk wannan abu ne mai muhimmanci. Amma yanzu ka ga wasu suna sakaci da irin wannan, ba ruwansu ma. Wata mahaifiyar ba ta san ma ‘yar ta fara al'ada ba, sai kasance ‘yar tana hulɗa da ƙawaye, ƙawayenta za su ba ta bayani. Haka wannan rashin kulawa ne. Allah ya magana mai zafi akan iyaye, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Duk wani abin da ya shafi irin wannan al'amari na tarbiyya da kulawa, lallai a kula da shi. Uwa ta kula da yarta. Idan yarki ta canza tafiya, a na tarko tafiyar baba da inna ba sa yi, tana wallafin zuka Hausar zamani, baba da inna ba sa yi, ina kika samu? A kula, a kula. Yanzu abin takaici, yan mata suna ana musu allura, ana musu da shan abu yadda ciki ba zai mutu ba. Wanda an gaya musu in kin zo aure akwai aikin da za a yi miki yadda za ki kuma pure kamar ba ki taɓa son namiji. Wannan an bata, an cuci mutane. Sai wato shi shashashen namijin da bai taɓa aure ba ya aure ta, ya ɗauka ai mace na aure ta, masha Allah, ai budurwa ce zar, ta masa wayo, ta gama da shi, ta san mutane guda 40 kafin shi. Allah gyara mana irin wannan musiba. Me asali game da hukuncin haid? Asali akan hukunci na haid shine alkitabu was sunna wal ijma' wal qiyas. Alqur'ani hujja ce a bisa wannan, sannan hadisi ya makanta hadisi insha Allah, sannan ijma'in malamai sun haɗu akan masail ɗin da suke da alaka da hukunci ne na haila. Za mu karanta wasu daga ciki, za mu ji sabanin su a gurare ko za mu ji inda suka haɗu insha Allah. Hukunci a cikin Alqur'ani, qalu tabaraka wa ta'ala: wa yas'alunaka anil mahid. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa tambaya game da hukuncin haila. Idan mace ta samu kanta a wannan jini, ya za ta yi? Mijinta ya zai mata? Zai kaurace mata ne, ya kore ta da gida yadda Yahudawa suke yi? Ko kuma akwai wani abin da zai yi? Shin zai kusance ta? Ina zai kusanta? Ina ne ba zai kusanta ba? Me hukuncin haila? Kul, kace musu, huwa adhan, cuta ce. Imam al-Khattabi yake cewa al'adha al-makruh, ya ce cuta ce wanda ba a so, cuta ce wacce ba a so, alladhi laysa bi shadid, wanda cutar nan ba matsanancin cuta ba ce. Lafazin adha, zaka ce fulanun adhani, wani ya cuce ni. Adhani bi kalamihi wa bi nazari, ya cuce ni da harshen sa da zagi. Ka san aka ce in ce wani ya zage ni, zagi yana tabo ne? Baya tabo. Kai ka ji, in ma kace baka ji ba, shirme, iska ta ɗauki. Kaga cutar kaɗan ce. Sannan ya harare ka, wani ya harare da idansa, azani, to ba sai wanda ya gani ba. To al'adha mafi yawa yana zuwa kaɗan, yana zuwa da yawa. To a nan al'adha, Imam al-Khattabi yake cewa laysa bi shadid, ba mai tsauri ba ne. Kamar da Allah ke cewa lan yadurrukum illa adha, ba su da iko su kautar da rayuwarku. Ya maki sallam ya da sahabbansa, mutanen Makka kafirai ba su iya, lan yadurrukum illa adha, ba abin da su yi muku su kautar da ku gabarin musulunci ba su iya ba, su canza muku tsarin rayuwa ba su iya ba, illa adan, sai ya cutar da za su iya muku shine in ma lafazi, in ma a yaƙi a sari wani ko a yanke shi, Ko ƙarshe ƙarshe da aibantawa, shi dai wannan za su yi muku. Imam Tibi yake cewa summiyal haidu adan, an kirawo wato jinin al'ada kasancewarsa mai cuta ko yana tare da cuta saboda me? Linatnihi, saboda warinsa. Daga cikin abin da ake so mace ta gane, yarinya ka tana balaga ko kanwarka, kirata ya ce jini kika fara? I. Jinin yana da wari? Tace i. Ki shinshina ki ji warinsa. Ba magana kyama, ai a jikin ki. Ka san wasu matan in suka ga an yanka rago sai tsoron ba jini. To karewa ma jinin ya fito daga gare ki, ki shinshina ki ji. Sannan wa qadrihi, yana da kazanta, za ga yana da kazanta wani sa'i, za ga wani very clot ya dunkule, wani kan majina majina, ba kyan gani, in ka kalla ba ka sake kalla ba, dan ma su ne ba da za su haka Allah ya hikima su. Wa najasatihi, najasa ce. Yasa in jinin ya taba ka sai ka wanki, ba za ka yi sallah da shi ba, ba ka yi sallah shi a tufafinka ba, sai ka wanke, najasa ce. Saɓanin jini na jikin mutum wanda ke irka ne, jijiya ce, jini da ke gudana a jikinka wanda in ba circulatory system ɗinka baya aiki ya fashe ta wani wajen, to lallai jinin ya fito a wanki. To amma me hukuncin jininka? Shin jininka najasa ne? Saɓanin malamai. Fuqaha suka ce najasa ce, amma malaman hadisi ce ba najasa ba ce. Su malaman fiqh cewa suka yi in ya kai girman kwabo, in bai kai kwabo ba matsala, in ya kai kwabo to lallai babu sallah, najasa ce. Amma kauli mafi inganci cewa ba najasa ba ne jini, jininka. Haka ma jinin dabbobi wanda ake cin naman su ba najasa ba ne. A sallam yayi yaki da sahabbai, sai wani malamin ko ce wani ayi lalura ce, wani an gotile masa hannu ga jini a rigarsa, ba zai sallah ba, zai sallah. A sallam yaƙin Uhudu, mashi ya karye a jikinsa, an masa rotsi, kansa ya fashe, tura maƙonsa sun karye, mashi ya lime a jikin sallallahu alaihi wasallam. Nana Fatima tana kuka, tana share masa jini daga jikinsa, haka ya sallah sallallahu alaihi wasallam. To da a ce jini najasa ce, jinin nan najasa ce, da ba dan lalurar yaki ba, amma bai taɓa ba sallallahu alaihi wasallam. To lallai wannan jini na al'ada adan cuta ce, amma ba mai tsanani ba saboda warinsa, da kuma in ka gan shi a ido za ka gan shi kamar akwai kazanta, yana kama da majina majina mai duhu duhu, irin mutum mura nan ta kama shi sai ga majinar mai duhu duhu, wata yelo irin yalwan nan, Allah kiyaye. To irin wannan ka san mutum ya kamu da sanyi, to mutum ma bai so kalla ba. Irin masallatanmu na gargajiya, duk masallaci akwai irin wannan da abun da ake asawa, sai a sa shi a gaba ko wajen fila ɗin nan, alama kowa bai da lafiya. A ce jama'a musulmi kowa mura, wani ba ya sallah a masallacin sai an kawo masa wani abu da zai ka top da tofa a ciki, ka gama ka tofa, ni ma ban da tofa, sai abu layi sai an tofa a ciki. Alhamdulillah na gane kazanta ce, daga masallacin har tsutsa yake, abin har tsutsa yake da wani baya brush da baya tsaftace bakinsa, ka tofa na tofa sun haɗu, kuma iska ba ta shiga sosai. To alhamdulillah ilimi na zamani, ilimin musulunci wanda aka samu littattafai da hadisai, sai bayar da kanmu. A sanar cewa in ka gama jina a bango a masallaci a goge ta, kar ka bar kazanta a masallaci. Ba kuma za mu bar kazanta a cikin wannan abu. Sahabbai sun kasance idan mutum majinar ta zo masa ba da zai sai goge da fi kummihi wannan sai da hannun riga dan ƙato, sai mutum ya goge a ciki. Majinar ka ba najasa ba ce, sai ka goge, in ka fita ka wanke kana sallah. Saboda haka huwa adan fa'tazilu nisaa fil mahid. Lallai al-i'tizal shine a ƙaurace musu, ba a guje musu ba. Wanda su ba dodanni ba ne, matarka ce. Nan annisa ai azwajukunna, mateku. Maganan ma mata wani ba taso ba, za ka ƙaurace mata, matarka ce za ka ƙaurace mata. Ita ma ba shi a ƙaurace mata a makunci ba, gashin faɗa ka gashin faɗa ta, yadda kuka saba haka za yi. Amma al'itizal ɗin abin da ake nufi, kada a kusance su ta hanyar jima'i. Hadisi na Aisha radiyallahu anha sallam ya kasance yana sa mayafi daga cibiyarta zuwa farjinta zuwa kan cinyarta sai ya rufe, sai abin da zai sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana an rufe wajen nan, ba a buƙatar sa saboda hadarin sa, ba a so mutum ya fada ciki. Irin wanda aka masa auren nan bai je ya shiga makarantar yin aure ba. Me yasa ake so mutum in an masa aure ya karanta bayanin yadda ake aure a musulunci? Sai ga ya fada ko da yaushe, baya bambance al'ada da rashin al'ada saboda bai karanta ba. Allah shirye shi. Imam Muslim ya rawaito hadisi da Abu Dawud da hadisin Anas dan Malik Cewa Yahuda sun kasance idan mace ta yi al'ada sai su kore ta da gida, ba ta zauna a gidan. Sai suka tambaya sallam game da wannan, sai wannan aya ta sako. Faqala, ya ce, isna'u kulla shay'in illa nikah. Mutum da matarsa zai mata komai amma banda nikah. Me nikah? Shine jima'i. Ba zai kusance ta ta wannan ɓangaren inda jini yake mutuwa ba, ba shi ba nan. Amma duk wani abin da zai iya yi zai yi banda wajen. Shikenan sai Yahuda suka ce wannan abin ba daidai ba ne, saboda su ba sa ma kusanta, ba sa taɓa ta, ba sa kallon ta. A wutar wayar tanti ake mata ɗan gida, sai ta shiga ciki ta zauna, ba ta fito har sai ta gama. Wato daman kai ka ce daman su buƙatar su wannan abin, tunda ba dama a yi, shikenan matsa gefe, ba san kima ta darajar. Sai Usayd ibn Hudayr da kuma Iyad ibn Bishr suka zo suka ce, ya Rasulullah, Allah nu jami'a fil haid ko illa nu jami'a fil haid, shin ba za mu iya kusanta ta ba tana al'ada? Tana su dan a saba Yahudawa kenan. An sallam bai magana ba, bai ba su izini ba. To ga saboda azan ne, cuta ce, kuma yanzu zamani ya tabbatar mana cewa akwai wannan cutar. Ina mutum yana da kyankyami, ba ya so kalli wajen. Sau sun ba da bayani cewa akwai bacteria da take shigarwa namiji gabansa ta wannan ɓangaren, zai iya kamuwa da ciwon sanyi da abubuwa, saboda jini ne mara kyau, jini ne ya gama aikinsa, ya expiring a cikin jikin mace, ba da amfani, ba a san sa, aka fito da shi, ko sai ka tare shi? Bai kamata mutum ya tare shi. Sannan kuma yana iya shiga ya penetrate wajen gashin gabansa, wannan jinin ya shiga, wani abu bacteria ta shiga ta makale, ya samu cutuka kala kala. Adan fa ta nisa, mutum ya kaurace mace. Fil mahid, jamhurin malamai suka ce fil mahid bi ma'ana fil haid, a kaurace musu a cikin wani yanayi na haila, a kaurace musu. Wasu malamai suka ce ai zamanihi, wato lokacin da ake yin haila a kaurace mata, ba haila kanta ba. Wasu suka ce makanihi, gurin da haila take fitowa za a kauracewa. To ala kulli hal dukkanin su ma'anarsa ɗaya, a kaurace gurin da haila take fitowa shine kasanta, sannan zamanin wannan yanayin take ciki, sannan kuma haidin gabaki ɗaya shine wannan dam jinin da yake fitowa. Duk ma'anarsa da iyakaci kowane malami ya kalli wani ɓangare ne ya ba da bayaninsa. Game da sunna da tabbatar da wannan bayani shine hadisi za mu karanta a yau, hadisi na 40. Ana Aisha ta radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara da a gare ta, anna Fatimata binta Abi Hubaysh, cewa Fatima yar Abi Hubaysh, sa'at Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta da amincin Allah su tabbata a gare shi, maqala take cewa inni ustahadu fala athur, hakika ni ina samun haila, fala athur, bana samun tsarki, af ada'i sala, shin dan bari yin sallah, na daina sallah? Qala la, sai ce a inna zalika irq, ya ce wannan jijiya ce ta jini, walakin da'i salata qadra al ayyam, sai dai ki bar yin sallah gwargwadon ranakun da kika samu kanki a ciki, allati kunti tahyidina fiha, gwargwadon ranakun da ke samun wannan jini ke fito miki. Thumma iktasili wa salli, sannan ki wanka, sannan kuma ki sallah. Wa fi riwaya, wata riwaya ta Muslim da Bukhari har ila yau, wa laysa bil haida, misalin ce ai wannan ba haila bace, ba jinin haila ba ne wanda aka sani, al mu'tad at tabi'i da aka sani. Fa idza aqbalat al haida, idan wannan haila ta matso miki ko ta zo, fatruki salata fiha, idan na sallah a yayin da ke da. Fa idza dhahaba qadruha, idan gwargwadon wannan al'ada ta tafi, to faghsili anki dam, ki wanke jinin da yake jikinki, bi ma'ana a kasanta kenan, ko ya taɓa rigarta ta wanke, wa salli, ki sallah. Wannan shine hadisi za mu karanta a yau da kuma sharhi akan sa insha Allah. At-takhrij na wannan hadisi, Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, Kitabul Wudu, babu ghasl ad-dam, babin da yake magana akan wanke jini, hadisi mai lamba 128. Ya kawo shi a cikin Kitabul Haid, babul istihada, hadisi mai lamba 306. Ya kawo a cikin bab iqbal al-mahid wa idbari, hadisi mai lamba 320. Sannan ya kawo shi a hadisi mai lamba 325, hadisi mai lamba 331. Imam Muslim ya kawo a cikin sahihinsa, Kitabul Haid, Babu al-mustahada wa ghusluha wa salatuha, hadisi mai lamba 333, ta hanyar Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha bihi da wannan hadisi. Da kuma wata ruwaya har ila yau wanda Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa a Kitabul Wudu, babu fasl dam, hadisi mai lamba 306, bilaf laisa badalan min laysat. Me kuma a ce laysat alhaida, sai aka ce laisa, bi ma'ana haida alhaid zai ɗaukan siffa guda biyu, ko siffa ta mace ko siffa ta namiji. Wannan larabci ne mai albarka. Wannan shine game da wato takhrij wannan hadisi. Mai rawaito wannan hadisi na Aisha, mun bayani akan ta lokaci mai tsawo. Yace Ummu Abdullah Aisha ta radiyallahu anha, ya ce kadai matar sallam ya aure ta tana budurwa, ba taɓa sanin namiji ba. Akwai wasu bayanai da wasu malamai suka yi, na ga yan Black America sun suke ƙoƙari su kore cewa Annabi sallam ya aure ta, ya tayi ita tana shekara 9. Sai suka yi kiyasi cewa Asma yayarta ta girme ta da shekara nawa. Suka ce Asma ta yi hijira zuwa Madina ta shekara 28, haka suka ce. Suka ce in ta yi hijira haka ne ta shekara 28, na Aisha ko nawa kenan? Kamata a ce sha nawa? 18. To amma nan bincike ne babba da ya kamata a yi, malaman tarihi su yi, da samun rawayoyi tabbatattu a bisa haka. Su so suke su kore, amma ba wani abu ba ne na aibi na korewa. Bai kamata mu ɗauki ra'ayin Turawa ba, saboda su ba su a yi aure shekara 9, bacin su a zamanin su in ka duba lokacin da suke cikin medieval eras, a ƙasa shekara 9 ma suna aurenta karewa. Kuma shi wanda ke cewa kada aure yarinya a shekara 9, kakannin kakanninsa haka aka aure ta hanyar ɗan shekara 9 ya zo. Ko sai ya zo ce mana dan ya fiƙe ya gane zamani, ya ce ba daidai ba ne. Su abin da suke faɗa, yarinya shekara 9 ba ta da hankali, hanya aure za a cutar ta, ba ta da say, ba ta da right, ba ta san so ba, ba ta san namiji ba. To sai mu ce musu mu ba mutane ba ne marasa kunya, mu al'umma ce mai kunya, ba ma alfasha, ba ma baza maganar soyayya. To me ma wannan soyayya har sai mace ta san namiji shine kaza? Shi sai an suka kasa yin auren, sun cika mutane da TikTok, suna ta tsalle zandam zandam, ba zai aure. Kaga wata kamar godiya, ka aure mace godiya tana ta tallar da jikinta, wannan auren ba zai yi. Tana shiga ta fito, to da ba irin ka take so, ko ta san irin ka da yawa, sai ta gane akai ashe kana da rauni ma tukunna, ga doki can, kai kuma ka zama dan akuya, Allah kiyaye. Kaga wannan musiba ce da bala'i. Saboda haka kasancewar Nana Aisha an sanar ta kira shekara 9 ba aibi ba ne. In duk duniya sai ba daidai ba ne, mu addinin ya ce ya halatta, ba ruwan addinin mu za mu ɗauka. Kawai matsalar in aka duba cewa yanayin Larabawa daban, yanayin mu daban. Za ga yarinyar shekara 8 a Larabawa za ga ta fara ƙirji, za ga ta tasa, ba irin mu ba. Ka ga yarinya a shekara 8 tana sayar da gyaɗa. Tara, shekarar ki nawa? Sai ka ɗauka shekara 5 ce, amma shekara 9 ba girma. Su kusa da girman jiki, ɗabi'ar jikinsu. Kaga za a duba irin wannan ɗabi'ar. Kuma ne kasance idan aka yi aure tara ɗin ana samun cuta, to sai a ba da fatawa kada a yi, saboda lalura ce. Amma in babu, bai halatta a ƙi ba saboda Turawa sun ce ba sa so. Wato mun mai da rayuwar ma sai bature yadda ya ga dama za mu. Wannan mun sai da addinin, mun sai da mutuncin. Sau haka sharhi game da wannan hadisi a gurguje daga Nana Aisha, Allah ya ƙara da gaita Ummu Abdullah, anna Fatimata binta Abi Hubaysh sa'alat Nabi sallam, thumma ake sallam, faqalat, take cewa inni ustahabu, inni ustahabu min al-istihaba, shine jaryanud dam, jini ya dinga kwararowa, min farjil mar'a, daga farjin mace, fi ghairi awani, ba a lokacinsa ba, ko kuma ɗaya jinin ya zo na al'ada ya zo, sai wani jini ya sake dawowa sabo. Bacin jinin al'ada ya zo, sai wani jini ya sake dawowa sabo. Wannan shine istihaba. Fala athur ay fala anqa min ad-dam, ba ta tsaftacewa, wato ba ta samun tsafta daga barin jinin, wato jinin kullun yana nan. Kaga wannan kes din nadir ake samun sa, ba ko da shi ake samun irin wannan al'amari ba. Wani sa'in jaraba ce daga Ubangiji, wani sa'in kuma wani shedanin aljani ne Yana nan yake so ya takura mata, yana ta tsari. Afa ada'u sala, shin dan bar sallah? Sai a ajlisu, zan zauna a gida ba zan yi sallah ba? A sallam kala, sai ce la. Lafazin la harfu jawab, harafi ne na ba da amsa. Nafi almas'ul, dan ya kore abin da aka tambaya. Ai la, a'a, la ta da sala, kar ki bar sallah. Wanda ba haila bace, istihaza ce. Yace inna zalika irqun, ya ce wannan jini da ke bi ta hanyar jijiya ana kiran suna al'adil, wanda yake tsinkewa yake mutuwa. Wannan hadisin wasu malamai suka ce damu irq, wato jini da yake fitowa ta jijiya. Kaga duk muna da jijiya jini, yanzu wata jijiya a nan kana yanke ta jini ya dinga tsiri kenan. To irin wannan jinin da ke yawo a cikin, yake circulating a jikin mutum, to wannan shine jinin istihaba. Amma jinin haida na haila jini wanda yake cikin wato cikin mace, inda yake nan akwai mahaifa a ciki. To a cikin mahaifar a nan jinin yake. Allah ya kawo wannan jini ne dan ya zama abinci ga ɗan da za a haifa, ya samu jini a jikinsa, ya samu ruwa a ciki, ya samu abinci. Ta hanyar wannan jinin yake zuƙo abinci daga jikin mace, yaro yake samu. Yaro yana cikin babarsa ba nono yake sha ba, ta hanyar cibiyar yake samu abinci, ta nan jini yake shiga, yake motsi motsin da zai yi, ya bacci, ya kaza, ya hayye murmushi, masha Allah, kan a haife shi. Haka amfanin jini kenan. To tunda babu baby, sai Allah fitar da wannan jinin, aikin sa ya kare. A duk wata sai ya fita. To da in ya zauna a jikinta cuta ce, cikin zai kumbura, sai ta kasa sukuni, ta kasa motsi. Sai Allah musu hikima da duk wata zai fito, wata kwana 15, wata ta haura, wata kwana 10, wata kuma aƙallu wata kwana 1, kawai da Imamu Shafi'i yake faɗa. Kai wata ma sa'in ba isa ba sai ɗis ya ɗugu, ko bai sake dawowa sai bayan wata. Kaga ya zo kenan. To wannan irqun ne, walaysa bid-dam at-tabi'i. Walakin ya ce ya sallallahu yake mata da'i salata, ki bar sallah. Wannan faɗin sa da'i sala umarni ne, ya tadamman nahyul ha'id an sala, ya ƙunshi lallai matar take al'ada ba ta yi sallah ba. To idan mace ta yi sallah tana al'ada, ta faɗa cikin haramci, saboda at-tahrim din a nan yaqtabi al-fasad, sallar ta lalace, ba a karɓa ba. Yasa matan su kula daga cin abin da mutum in yi aure zai dora matarsa farko wa'annan abubuwan, bacin iya alwala, bacin sanin Allah, bacin yadda ake sallah, lalle wannan jini ya nuna mata wannan ƙa'idoji. Bai kamata a ce mutum bai san harkar matarsa akan wannan ba. Ba magana kunya, kana kunya tana jin kunya, wannan bai dace ba. Lalle a fito fili a yi bayani dan ta tsira. Qadar al-ayyam allati kunti tahidina fiha thumma iktasili wa salli. Yace sannan ki wanka, sannan ki sallah. Nan bai ce agsili anki dam ba, bai ce ki wanke jini ba, kawai ki wanka, kamar jikinta ta wanke shi kenan, bai kawo maganar ta wanke jini ba. Amma a ɗaya ruwayar da makaranta walaysat bil haida, an kawo maganar ta wanke jini. Yace fa idza aqbalat al haidatu, idan haidan nan ta gabato gare ki, fatruki salata fiha, a lokacin al'adar nan ki bar sallah. Fa idza dhahaba qadruha, idan gwagwadon jinin da yake fitowa iyakacin sa ya kare, to ya ce faksili anki dam, ki wanke jinin da ke jikinki. Kaga na an fito specifically an yi nuna cewa banda wanka akwai wanke jini. To wannan kowa sai yadda ake wankan juma'a, ya sai yadda ake wankan wato janaba. Farko mutum ya wanke hannunsa uku, zai wanke private part ɗinsa. Private part ɗin nan akwai jini ga mutumin da yake da irin wannan al'amari, mata ke. Namiji ko mutumin da ya samu janaba, to nan akwai janabarsa, sai ya wanke ragowar maniyin da yake wajen, sannan ya dirza hannunsa a ƙasa. In ban ɗakinsa babu ƙasa, wani suka ce zai yi amfani da bango mai ɗan kaushi kaushi, wani suka ce in babu irin bangon zai amfani da sabulu ya wanke. Ba duk ana nufin cewa maniyi najasa ba ne, a'a. A sallam ya yi haka don kada danƙon maniyi ya alaq biyadihi, wato ya riƙe hannunsa ko kuma ya ɗan fara da hannunsa. Ko za ka zo ka ci abinci, ko za ka gaisa da wani, ko zai biyo jikin tufafinka. Ka san mutane da kallo, wani idansa inda zai baka labarin idansa me yake karanta a jikin mutane sai ka tsorata, sai ka ce kamar zai ga zuciyarka ko hannunka. Karanta abubuwa daga ya ga wannan abin mani sai ce waya san shi abin nan ne. Allah kiyaye. To maganin wannan ma mutum ya wanke shi ya goge shi, Allah kiyaye.
Yace fagsili anki dam wa salli. To wannan ruwaya ta fasara ɗayar dan cewa yi thumma magtasili, ke wanka, wa salli, ke sallah. Nan kuma sai ta hada, wato ɗaya ruwaya ta kammala wannan, wannan ma ta kammala wancan. Wato bi ma'ana ki wanke private part ɗinki, ki wanke jin da ke ƙasa, sannan ki wanka, sannan ki sallah. Wannan shine bayani game da wannan hadisi, game da taliki a kansa. Za mu yi magana akan Fatima binta Abi Hubaysh. Wannan bayan Allah min al-muhajirat, sahabiyatun hiya asadiyatun, daga Bani Asad take, sannan kuma sahabiya ce. Ta rawaito hadisi a cikin istihaza. Wannan shine kadai hadisin ta rawaito, aka rawaito game da ita. Imam Abu Dawud, Imam Nasa'i sun rawaito mata, kamar da Hafiz bin Hajar yake faɗa a cikin wato at-Taqrib. Muna da lokaci ko? Yanzu za mu ɗauki ma yustafadu, ma yustanbatu min al-hadith, abinda za mu iya ɗauka a cikin wannan hadisi. Na ji muna da abubuwa guda 18, inda lokaci za mu faɗe su, babu lokaci za mu faɗi abinda ma ta yassara insha Allah. Abu na farko, jawazu su'alil mar'a ko su'alin nisa'i al-mufti bila haraj. Ya halatta mace ta tambayi malam mai bada fatawa. Akwai sharaɗan al-mufti wanda shari'a ta bayar. Wanda bai zama mufti ba sai ya taka wani matsayi na karatu na ilimi. Ba kowa ne zai shiga gidan rediyo na bada fatawa ba, har sai idza ahata bi kathirin min al-masail al-fiqhiyya wal ahkam, sai ya tattaro, ya karanta, ya tumbatsa, ya kutsa cikin ilimin masail na fiqh da abin da ke da alaka da zamantakewa yau da gobe, ko sai ya san ilimin zamani. Bi ma'ana sai ka iya turanci. In ba ka ba, lalle ka samu wani mai turanci kusa da kai. Duk matsalar lokacin, alal misali a gurguje, lokacin da wasu malamai suke surutu akan hukuncin ɗaukan hoto, malaman Saudiya da dama sun haramta ɗaukan hoto. Sai suka fassara hoto as-sura, as-sura kuma Allah ya tsine masu yin sura. Sai daga baya, daga wasu daga cikin Larabawan suka yi karatu, suka kanta photography, suka ga ashe shi wani abu ne yake capturing ɗin shadow, ba zane yake ba, capturing yake, wato yadda kake kai ne a wajen, ba zana ka ake ba. Wasannan ba mutum ne yake ba, inji ne yake yi. Wa za a tsinewa, injin ko kai? Sai suka halatta daga baya. Kaga wannan matsala ce, matsala ce. Malamai sun ba da fatawa da yawa, kuma wannan fatawar da suka bayar cewa haramun ne ɗaukan hoto din yayi illa. Har suka ce illa li darura, sai lalura. Lalurar za a maka passport, a maka passport. Lalurar identification card, a sa maka hotonka a gane kai ne wane, namiji ne ba mace ba, kuma kai ne dai mutumin nan da aka sani. In baka bai halatta ba. Hoto a gidanka ka rufe. To amma ni kai na hankali na bai kwanta ba. Hoton da ake ɗauka na photography a gida ka liƙe, akwai haɗari gaskiya. Gwara ka kife shi, tunda abu ne na zamani kuma ya yi kama da hoton mutum. Za ga India idan mutum ya mutu sai a sa hotonsa a sanya masa fulawa. Wasu a kan bauta mana suke yi. Idan ɗan ya ci jarabawa sai a ce wani ka gani gani ya ci jarabawa, a gawa hoton. In ya faɗi ka ce ka gogon naka ya faɗi a jarabawa, ka dinga kula mana da shi. Kaga ya zama mai kenan, an fara shirka shirka. Ya za ka ga hoto ya kula maka da kai baka kula da shi ba, sai hoto zai kula shi. To saboda dakikancin yan India sai su faɗa cikin wannan musiba. Amma wasu yi lissafi sun fi kowa iya science, amma sun kasa gane waye Allah. Allah ce ne su. Saboda haka wa in kana al-mas'ulu anhu mimma yakhussu an-nisa, ko da abinda matan na tambaya daga cikin masail ne wanda yake banci mata, ya halatta mace ta yi tambaya akan abin da yake banci mata. Idan aka samu lokaci ba malamai mata ko matan sun ƙin karatu, kamar yadda ake samu wajen wato haihuwa, sai wani garjejin ƙato me ya karanta yadda ake haihuwa, ka ji kaza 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 gidan wannan zagin manya ne ko? Ka rasa abin da za ka yi a duniya, karanta a duniya sai harkar wannan gurin, me alaƙa ka da shi? Har daga wani ya zo da ɗan gemunsa ya ɗage wando ya ce kada kake wallahi ba wajen ya karanta wajen haihuwa na mata ka karanta shi kana namiji, ko ka bar mana gemu ko kai Ahlus sunna, duk imanin ka wajen nan ba kai ba ruwanka, ka ban mata shi. To mafi sharrin kuwa muka ƙi arnasi, kaga wani arne ne zai karɓi Mata wannan ganin mutum ya ce wallahi sam ba za a shigar masa da mata wajen wannan arnan. An yi cases kala kala akai. Su mala'iku ne doktocin? Ya garjejen ƙato ka jefa masa matarka bacin ka biya sadaki, duk kayan laifin da kai baka gani ba. Ka aje masa mata ya kwantar da ita, ya sa maka labule, kai kana waje. Allah kiyaye. Wani sa'in abin namu kamar ba kishi ne ba tunani. To ya halatta mace ta tambayi irin wannan matsalar ga malamin da ya sani. Me hukuncin kaza? Ko da ya shafi wajen, ta yi bayani filla filla, shi ko malami ya ji tsoron Allah ya bata abin da zai iya faɗa. Akwai abin da baka iya faɗa gaban kowa ba. Kai mata za ta gane babu laifi idan aka yi wannan. Abu na biyu, man jahila shay'an la yaqdumu alai. Wannan doka ce, general term, formula ce. Duk abin da ka jahilce shi kar ka yi. Duk abin da ka jahilce shi kar ka faɗa ciki. Ko abinci aka kawo maka baka taɓa ganin irinsa ba, kar ka ci. Kamar da wani ya fara, in ka ga ya rayu to sai ka ce ba mu taɓa. Lemo ne aka kawo maka, ce kai lemon nan ka gana kumfa hu, kar ka sha. Kada mu neme ka a ce an gan shi can a Dawanau, ashe giya ce, mutum ya bugu bai sani. To duk abin da ka jahilce shi baka san menene shi ba, kada kai. Illa ba da su'ali ahli, sai ka tambayi malamai. Dan ahli ilm ya zama mai ya faɗa duk wanda yake da ilimi. Imma abin da ya shafi addini, malaman addini. Abin da ya shafi ilimin zamani, malaman ɓangaren. Sai ka tambaya. Abu na uku, fi fadilatul lil mufti wal mustafti. Akwai falala, daraja da kiba ga mai tambaya, mai neman fatawa, da wanda ake bashi fatawar, da wanda yake ba da fatawar, da kuma wanda ake neman fatawa a wajensa. Shari'a ta tabbatar mana lallai a samu mai ba da fatawa, lallai a samu kuma wanda zai nemi fatawa a wajen malamai. Abu na huɗu, fihi bayanun li dawr ulama alladhi huwa tawdih al-umur ad-diniyyati lil umma. Akwai dauri, gudunmawa, role na malamai da za su bayar, wanda abin da ake so su shine ne su dinga warware abubuwa, suna bayani game da addini wanda al'umma su ga, al'umma ta gane mai addini. Lallai malami ya kasance na wannan bayani, ba malami kawai sallah zai ba, a'a, ka dinga bayanin addini daidai ilimin ka. Kuma bai kamata a ɗora mutum abin da bai sani ba, to daidai inda ka sani ɗin ka ba da wannan bayani. Abu na biyar, at-tafriq bain al-haid wal istihada. Wannan hadisi ya fayyace mana tsakanin haida da kuma istihada. Haila ita ce jinin da ke fitowa a lokacin da ya kamata ya fito, dama an san shi na fitowa, sannan mai wari, sannan mai duhu duhu. Yana da wari, wani zai ce shi bai ji ɗoyi ba, ni ban ce ɗoyi ba, wari aka ce. Wanda in ba hauke ne kai ka san bambanci tsakanin ɗoyi da wari. Eh, wari daban, ɗoyi daban. To wannan wari yake, sannan ya ga shi duhu duhu, akwai darkness a cikinsa, ɗan duhu duhu ko brown a cikinsa, ba pure blood ba ne, ba reddish ba ne, ba ja za ga shi jajawur, a ba irin jini ba. Akwai istihada, shi kuma nan jajawur ne saboda irq ne ta vein ɗin da jini ke yawo, ta ne ke fitowa. Jinin hanyar da jini ke fitowa wanda za a ce an ƙara mutum jini, shi kuma an zuƙi jininsa an bayar, wannan jinin da ake ƙarawa shi ne ke ɓallewa sai biyo ta wajen, ba jinin da ke cikin mahaifa ba ne. Kaga suna da bambanci. Shi yasa kowane shari'a saboda hikimar Ubangiji aka sanya masa matakansa. Idan haila ta zo ga abin da za a yi, idan isa ta zo ga abin da za a yi, wanda za mu ambata insha Allah. Abu na shida, damul haid huwa dam at-tabi'i duna dima al-arida min ba'd al-uruq. Wannan shi abin da na faɗa cewa jinin haila shine jinin da yake fitowa na ɗabi'a, yake fitowa daga cikin mahaifa, ba irin jinin da ke fitowa ba ne ta ɓangaren jijiyar da take yawo a cikin jikin mutum, ba irin sa ba ne. Abu na bakwai, annal istihada la tamna min as-salah. Wannan ma ka'ida ce, formula ce, a ga iyalanmu mata cewa istihada, wannan cutar rashin lafiyar ta istihadar, jinin da ba shi da wari kuma ba shi da kala-kala, za a ga shi jini ne sak jajawur, to baya hana sallah. Iyakaci in zaki sallah zaki wanke wajen, sannan ki alwala ki sallah. Wanda za mu faɗi bayani akan sabanin malamai akan shin wannan alwalar za ta yi amfani da dukkan salloli ko kowace lokaci in za ta yi sai ta yi wanka, ta yi alwala, ta wanke gurin, ta yi sallah. Za mu ji wannan bayani insha Allah. Abu na takwas, almustahaba tajlisu bi qadri ayyami adatiha.
Cewa mace take cikin istihada za ta zauna gwargwadon ranakun da wani al'ada take zuwa. Kuma tagsil dam, dan ta wanke jini da gare ta, wa tagtasilu, ta wanka. Abu na biyu kenan, wa tusalli na uku. Ta wanke jini ke mataki na farko, ta yi wanka. Wato aka ce wanka ba wankan sabulu da wannan ba, wankan janaba da ake yi da wankan juma'a wanda za a ware a fara alwala farko, sannan a wanke kai sau uku, sannan a fara ruwa ɓangaren dama sau uku, sannan ɓangaren hagu. Shi wankan da ake nufi kenan, sai ta yi sallah. Abu na tara, anna damal haid yamna as-sala. Ita wannan ka'ida ce, doka ce, lalle a gaya wa mata cewa lalle jinin al'ada na haila yana hana sallah. In dai zo muke gan shi clot, wani mai kauri kauri, wani mai ruwa ruwa, mai duhu duhu, mai wari wari, to wannan babu sallah, yake daina sallah, ba sallah ba azumi. Abu na 11, husnul ta'limin nabi sallam ya kai wani matsayi wanda ba ka iya haɗa shi da kowane malami ba wajen iya bayani da iya koyarwa, sallallahu alaihi wasallam, da kuma hikima ta sa wajen iya sanya komai a bagiransa, haisu yaqrinu al-hukma bi bayani hikmati, yadda ke haɗa hukunci da ko bayanin cikin hikimarsa, ya faɗi illarsa, sallallahu alaihi wasallam, li yazdada al-mu'minu tuma'ninatan, dan mu'mini ya ƙara nutsuwa da ƙara samun kwanciyar hankali akan bayanin da aka yi masa, wa ya'rifu sumuwal ash-shari'a al-islamiyya, ya san ɗaukakuwa ta shari'ar musulunci, cewa lallai shari'ar musulunci ba irin sauran addini ba ce. Shi yasa duk kiristan da ya musulunta sai shiga musulunci, har abada baka taɓa ji kiristan da ya musulunta ya fara karatun musulunci ya bar musulunci ba. To da iliman da suke musulunci babu su a kiristanci, babu. Ba a taɓa samun wani addini ba a duk duniyar nan, addini mai littattafai na shari'arsu da hukunce-hukunce yadda ake bauta wa Ubangiji kamar musulunci, babu. Ba a taɓa samun wani addini mai malamai irin malaman addinin musulunci, babu. Suka ba da gudunmuwa wurare daban-daban, fanni daban-daban, ba a taɓa samu ba. Abu na 12, iktisalul haid wajib. Shi wannan ka'ida ce, lallai mutumin da ya samu kansa cikin haila to dole fa ya wanka idan haila ta tafi. Wankan nan dole ne, ba magana jiya ya ɗauke kai kurum ka ga mutum, ka ga mace ta zo masallaci, ah, wancan ke wanka ne? A wai tun da na ga lokaci, kada lokaci ya fita, sai na zo ne sallah tukunna. Ce sarki addini, hajiya mai addini, to sai ki wanka, ki wanka, sannan ki zo ki sallah. Abu na 13, alhaidu mujibul lil ghusl. A sani ma kawai daga jinin al'ada ya zo to lallai akwai wanka bayansa, doka ce da ƙa'ida. Abu na 14, ikhtalafa al-ulama fi aqall al-haid wa aqall at-tuhr fi. Malamai sun samu saɓani akan wanne ne jini mafi karanci na haila, kwanakin sa nawa. Shin in yi ɗis ɗin nan shi ma jinin al'ada ne, ko sa kwana ɗaya ko kwana biyu ne ko uku ne? To aƙalla tuhur, ya za mu gane ta yi tsarki mafi ƙarancinsa? Abu Hanifa yana ganin cewa la yajtami'u aqallu tuhri wa aqallu haid ma'an. Shi na ganin cewa mafi ƙarancin wato tsarki da mafi ƙarancin al'ada ba su haɗu ba, dole ɗaya faɗa. Da aka samu wato al'ada kwanaki 3 ko kwanaki 5, to na tsarki shi kuma kwanakinsa daban ne, ba su zama iri ɗaya ba. Imam Dawudi yake ce annahum ittafaqu ala anna aktharahu 15 yawm. Ya kawo magana ittifaqiyya, wato ittifaqiyya malamai sun samu ittifaqi akan cewa wato lallai wannan kwanaki na al'ada shine mafi yawa sati ɗaya da kwana ɗaya, a sati 2 da kwana ɗaya, kwanaki 14 da kwana ɗaya, kwanaki 15 kenan, rabin wata. To wannan shi ma akwai saɓanin malamai a kai, shin haka ne ko ba haka ba ne? Abu Yusuf da Muhammad bin Hassan, ɗaliban wato Imamu Abu Hanifa, suna ganin cewa tanqadi fi 39 yawm. Su suna ganin cewa ma abin yana kaiwa har zuwa kwanaki 39, bina'an ala anna aqall al-hayd thalathat ayyam. Su suna ganin mafi ƙarancin da kunna mace ya ta al'ada kwanaki 3, mafi nisansa kwanaki 39, mafi karanci kwanaki 3. To da ana samun wata matar kwanaki 3 kawai take, To kuma wanda ya haura ya haura, to shine wanda zai haura wata 39. Sai suka ce wa anna aqallu tuhur 15 yawman, mafi ƙarancin tsarkin da za ta yi shine kwanaki 15. Sannan kuma abin da ake nufi da qur, talatata quru, alqur suka ce shine alhayd. Tunda akwai sabanin malamai shin alqur shine haila ko at-tuhur tsarki. To su a wajen su suna gani alqur a nan shine alhayd. Wannan ra'ayin Imam Thauri. Imam Shafi'i shi da ganin alqur a nan bi ma'an tuhur, talatata quru, daga tsarki guda nawa? Uku. In ta ga tsarki na farko, ta gama al'ada, sai ta yi tsarki, ta ga wannan sufra bai ba, ta ga yalo yalo da farfari, to alamar cewa al'ada ta tafi, to ta fi shiga cikin tsarki kenan ɗaya. Sai kuma tana nan tana nan, sai al'ada ta sake zuwa, sai ta kau, sai ta ga wannan yanayin sufra da wannan farfarin, ta fara tsarki kenan, tsarki na biyu, haka har na uku. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To wannan shine idda su wanda aka saka. Saura minti 2, to na ba ne dan sauri kaɗan. Wa aqallul haid, sannan kuma mafi ƙarancin haila a wajen Imamu Shafi'i yawmun wa laila, dare da yini. Wanda an samu a zamanin sa wacce ta iddata, wato al'adarta, jini ya zo mata dare da yini kawai. Sai ce to lallai aqalluhu, mafi ƙarancin wannan. Saboda akwai lokacin da dis kuma sai sake dawowa, sai ya dago dis a yau, kin ɗauka kin tsarki kin fara sallah, ban kwana sai ya dawo, kuma shine dai mai warin dai, shine dai wannan safar. Nace fatanqadi indahu fi 32 yawman. Kaga shi a garin sa idda tana kaiwa har zuwa wato 32, kwana 32 a wajen Imam Shafi'i. Wa lahzatayn, da kuma lahza, eh lahza kamar dan lokacin da ta dago kuma mafi aqalluhu, mafi ƙarancin sa. Wannan ya dace, fatawar Imam Shafi'i ya dace da kissar da ta afku tsakanin Sayyidina Ali da Imam Shuraih. Imam Darimi ya rawaito, qala akhbarana Yu'la ibn Ubayd qala haddathana Isma'il ibn Abi Khalid an Amir shine ibn Shahil ash-Sha'bi, yake cewa ja'at imra'atun, wata mata ta zo wajen Sayyidina Ali radiyallahu anhu, tukhasimu zawjaha, wacce ta kawo wato ƙarar mijinta, tsallaka ya sake ta. Mafi yawa sakin da ake mata za ga akwai cin fuska a ciki, akwai raini, akwai wulakanci, ko namiji ne yake yi, sai ya gama bukatarsa sai ya sake ta. Mun je ɗauko dalliliyar, kaga ba dan Allah ake sakin nan, shi saki dan Allah ake so a yi shi. Wannan ce mai saki dan Allah. Wannan ayi wata lecture wani lokaci. Wannan mata ta zo ta kawo kukan mijinta, mijin ya sake ta. Fa sai ke cewa hittu fi shahri thalatha hiyar, wato ta yi haila ko ta al'ada a shahar, a wata guda ɗaya har sau uku. Fa qala Ali ibn Shuraih, sai sana Ali ke cewa da Shuraih, iqdi bainahuma. Sai na Ali wane shi? Shine amirul mu'minin a lokacin. Sai ga Shuraih, yi musu alƙalanci. Sai Shuraih yake cewa ya amirul mu'minin, wa anta hahuna, da za a nemi musu alƙalanci bacin kana nan, kai sahabi, ka fi ni sanin wannan kunce-kuncen, ga darajarka, kai ne shugaba. Kaga wannan ladabi ne tsakanin ɗalibi da malami. Da wannan ya ce a tunda an bar ragamar bara ka gani. Irin mutum kana koya masa motar nan, zo ka hau, kamar ya ce a ba komai ba komai, zo ka tuka, a ba komai ba komai, kawai kana bashi ya karɓe, a dawo ba yanzu ba. Sai kan jama'a, Allah kiyaye. Kala sai ke cewa iqdi bainahuma, sai bashi umarni na biyu, lallai ba su hukunci, hukunci tsakaninsu. Kala sai ke cewa in ja'at min bitanati ahliha, in ta zo daga cikin wato mutanen danginta, aka sami man yurba dinuhu wa amanatu, wanda aka yarda da addininsa da amanarsa, ta tsumu annaha hadat thalatha hiyab, ta ba da labarin cewa wannan wato matar ta yi al'ada har sau uku a wata ɗaya. Idan aka tabbatar da wannan, to tathuru inda kulli qur'in, to tana samun tsarki a duk lokacin da aka samu qur ɗaya. Kaga qur ɗin ya dace da fassarar Imam Shafi'i da ce al-qur bi ma'ana at-tuhur, tsarki. To shine abin da suka faɗa, fatawar Imam Shafi'i ta dace da wannan kisar ta abu tsakanin Sayyidina Ali da Imam Shuraih. In ta samu tsarki, to salli ta sallah, jaza laha, haka shine ya inganta gare ta, ya dace ta yi. Wa illa fala, in ko ba haka ba ne to ba shi kenan. Qala Ali, sai ce Qalun. Me Qalun? Kalma ce ta yabo.
Qalun a yaren Romawa bi ma'ana ahsanta. Haka Imamu Qalun, in an ce wani Qalun, wato wani ahsana, ya kyautata. Asali ba suna ba ne, lafazi na ƙasar Romawa. Za ka iya gaya mutum Qalun, kuma babu laifi ka samu in ka ya faɗa ka samu masa Qalun, nisbatan zuwa ga malami makarancin Alƙur'anin maki sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya cika? Tayyib, mana ce na'am. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah. Zan ba da dama inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi na karanci lokacin. Sati mai zuwa ma ɗora insha Allah mu shiga sabon karatu ko bi idnillah. Tayyib, babu tambaya? Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.